Yau ina so mu yi magana akan abin da mata suke so a gurin maza. Mata suna son abubuwa masu yawa kuma masu zurfi da maza har yanzu ba sa ganewa. Amma ba kowane namiji ne yake iya gane irin waɗannan abubuwan ba. Wasu suna ganin cewa mace ta fi son abu mai tsada ko kuma ta fiye tambaya da yawa. Amma a gaskiyar magana ita ce, ita tana son abin da zuciyarta take so, domin ita mace tana da zuciya mai rauni da kuma tausayi. Tana son abin da zai kwantar mata da hankali, ba wai abin duniya kawai ba. Wanda ya kamata a ce maza ku gane irin waɗannan abubuwan. Ba wai ko da yaushe mace tana son a bata abin duniya ba. A wani lokaci kai kaɗai ma idan kana tare da ita tana samun kwanciyar hankali. Mace tana son namiji ya nuna mata cewa ya damu da ita. Ba wai kawai a baki ba, ta gan shi ma a aiki. Yadda zai tambaye ta, "Ya kike?" Da murya mai taushi, da murya mai daɗi wanda za ta fahimci ma, za ta gane cewa eh, wannan lalle yana so na. To wannan yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar mace. Tana son ta ji ana kulawa da ita fiye da komai. Mace tana son a saurare ta. Idan mace tana magana, tana son namiji ya kalle ta da idanu, ya saurare ta a hankali, ya nuna cewa abin da take faɗa yana da daraja. Idan ya yi haka, tana jin kamar ta sami wurin da za ta huta ne, wurin da za ta iya zubar da damuwarta ba tare da tsoro ba. Mace tana son kalmomi masu daɗi, kalmomi masu daɗi wanda za su kwantar mata da hankali. Ko ba kuɗi ka ɗauka ka bata ba, ka tambaye ta, "Ya kike?" Ko kuma idan ta yi kwalliya, "Kin yi kyau, na yaba da wannan kwalliyar taki." Ko kuma idan ta yi maka abu ka ce mata, "Na gode, na gode da kulawarki." Irin waɗannan kalaman suna sa mace ta samu kwanciyar hankali, ta samu natsuwa tattare da ita, sannan kuma zuciyarta za ta kwanta. Wannan abubuwan suna sa mace ta ji daɗi. Sannan kuma sai mace tana son gaskiya. Ba ta son namiji wanda yake da kumbiya kumbiya, namijin da yake da ƙarya, namijin da baya faɗin gaskiya, namijin da yanzu idan ya yi magana anjima zai canza, ko kuma namijin da baya da alƙawari, zai alƙawari 10 ba zai iya cika guda ɗaya ba. To a gaskiya wannan abubuwan suna sa mace ta ji zuciyarta ta fara fita daga kan wannan mutumin. Mace tana son aminci da kuma kwanciyar hankali. Abubuwan da maza suke so a wajen mace, wato na farko, ta kasance mai sauraron sa. Miji yana jin daɗi idan matarsa tana sauraron sa, ko da ba matarsa ba ko budurwarsa ce, idan har tana sauraron bayanin da yake mata ba tare da ta katse shi ko kuma ta datse shi a inda yanda yake magana ba, ko kuma ta yi masa musu ko kuma su dinga rigima akan abu. To gaskiya namiji yana son irin wannan matar. Sai kuma abu na biyu shine ta riƙa ƙarfafa masa gwiwa a lokacin da yake cikin damuwa. Wato ta kasance tana gaya masa kalamai wanda zai ƙarfafa masa gwiwa, kuma ta gaya masa kalamai wanda zai samu nutsuwa, kuma ta kwantar masa da hankali, saboda a wannan lokacin yana buƙatar kwanciyar hankali, baya son hayaniya. Sai ta kasance mai yawan fara'a, murmushi da yanayi mai daɗi da yake sa gida ya kasance gurin kwanciyar hankali ba gurin tashin hankali ba, wato fitina ko kuma wani abu wanda bai kamaci a yi shi ba. Sai kuma mutunta ra'ayinsa, ko da ba ta yarda da abin da yake faɗa ba. A cikin tattaunawarsu ta kasance suna tattaunawa ne amma kuma a cikin mutunci. Takan haka yana sa su fahimci juna kuma su tsayar da matsaya akan abin da suke tattaunawa a kai. Sai kuma ta kula da kanta, kula da tsafta, lafiya da kamanni na iya ƙara wa aure armashi, wato ta kasance mai kwalliya, mai tsafta, ta dinga gyaggyara duk wasu abubuwa da ya kamata ta gyara. Sai kuma ta riƙa nuna godiya, faɗin "na gode" ko kuma yabon abin da mutum ya yi maka. Wani abun yana sawa ka sa ma kai kanka idan aka yi abu aka ce maka an gode, an maka addu'a, za ka ji daɗi. To me yasa ba za ki ba? Ke ma sai ki kasance kina irin wannan abubuwa. Shine wannan zai sa namiji ya ji ya samu kwanciyar hankali da ke, ya san cewa ba ki da wani mugun nufi, ba ki da wani tunani daban. Shine ki gaya masa cewa kin gode. Sannan kuma ta ba shi kwanciyar hankali. Kasancewa a gida wuri kuma guri ɗaya, ya kamata a ce a samu natsuwa, fahimtar juna da kuma a san muhimmancin juna a tsakani. Wannan yana sa namiji ya ji daɗi ko da a ce ya fita, za ka ga hankalinsa yana gida, yana ƙoƙarin ya dawo gida saboda a nan ne yake samun peace of mind. Sai kasance mai gaskiya. Faɗin gaskiya da riƙon amana suna ƙarfafa aminci tsakanin ma'aurata ko kuma tsakanin saurayi da budurwa. Ta nuna ƙauna ta hanyar ayyuka, ƙananan abubuwan kulawa da kuma tausayi na yau da kullum kan ƙara danƙon soyayya a tsakaninku ke da wanda kike tare da shi. Idan har kika yi irin waɗannan abubuwan, za ki samu Kwanciyar hankali. Sannan kuma namiji yana son mace mai haƙuri, baya son mace mai fitina. Wacce kullum za ta dinga tada fitina a gida, kullum ana cikin ɓacin rai, kullum da abin da zai biyo baya. Wannan abubuwan suna sa namiji ya jima zaman gidan ya gundure shi. Shi yasa za ku ga akasarin wasu maza ga sun fice, wasu ba sa dawowa gida sai kwanciyar bacci. Sun gwammace su fita majalisa su je su zauna su hira akan su hira a cikin gidajensu. Wanda kuma wannan ba shi da daɗi, saboda kowace mace idan har mijinta yana mata haka, ba shi da lokacin ta, ba shi da lokacin da zai zauna a gida a yi wasa a yi dariya. To wannan abun yana sa mata da yawa suna shiga cikin yanayin da ba sa so. Kawai dai ba su da yanda za su yi ne shi yasa suke yin shiru, amma abun yana ɓata musu rai. In kun ji daɗin bidiyo na, ku yi min sharing domin wasu masu amfana. Na gode, ni ce taku kullum kamar yadda kuka sani, wato Khadija Mustapha. Na gode.
Abin da ya sa duk nake faɗa muku wannan maganar, akwai wata da take same ni, tana da aure. Ta san na san ta, ƙawata ce. Sai take ce mun wai na aure saboda ita yanzu aure yana da freedom, kuma idan ka yi aure za ka ringa abubuwa, ba wanda zai kalle ka, ba wanda zai maka fassara daban. Shi wai aure yana da lulluɓi, aure iya da sutura. Aure, duk macen da aka kalla aka ce yau wannan mata aure ce, tana da wani martaba da mutunci a idon mutane. Idon mutane shine mutunci da martaba ko idon Ubangiji? Baki ji tsoron Allah da ya halicce ki ba, sai idon mutane zaki ji tsoron Allah? In ku har zan yi aure da zan dinga zinace zinace da iskanci da zagin miji da cin mutuncin miji, to Allah kai ya bani ikon wannan auren. Har kina min wani ikirari wai aure yana da freedom, to ko ke ku wani irin jin kunyar mutane ne har da zai sa ki yi aure ki ringa zinace zinace daban, kuma baki ji shakkar ubangijinki ba, sai dai ki ji shakkar mutane? To ni ko zan tsufa a gida, ba zan taɓa auren da zan zo ina nadama daga baya ƙarshen rayuwata ba. Gwamma Allah ya tsarkake min zuciya. Ko za ka je gidan wani, ka tafi da niyya mai kyau a cikin zuciyarka, wanda ka yi auren nan ne saboda Allah da darajar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka yi shi ne don sunna, tunda aure dama shi ba farilla ba ne, sunna ne. Ka yi shi dalilin haka. Amma muddin za ka yi aure da wata manufa, to shi yasa ma yanzu kwata-kwata aure ba a rasa ma gane gabansa da bayansa, a rasa me yake damun aure. Idan kika zo da matsala.
Allah ya shirye mu, Allah ya sa mu gane gaskiya, Allah ya sa imani ya dinga zuwa matan da suke bin maza a waje. Allah ya sa su gane cewa abin da suke yi ba daidai ba ne ba. Allah ka sa duk wani abu da suke aikata wanda ba shi da kyau, Allah ka shirye su, Allah ka shirye mu gabaki ɗaya. Allah ka sa su gane gaskiya. Idan kin san kin yi aure, ki zauna da mijinki. Ki nemi sana'a, ki yi sana'a. Sha'awar abin da wasu suke yi a waje, wasu ƙawaye suke aikatawa da zai sa ke ma ki ce dole dole ke ma sai kin samu wannan abun, shine babban nadama da za ki zo ki yi nan gaba. Ki dinga tuna cewa akwai ranar.